أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. To, gaman yadda ‘yan uwa suka sani, muna ci gaba da tarihinmu na Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Annabi Isa bayan mahaifiyarsa ta haife shi, kamar yadda muka sani, mutanen garin Baitul Muqaddasi sun so su fitini da Annabi Isa. Wannan ta sa akwai wani bawan Allah ana ce masa Yusufun Najjari. Yusufun Najjari sai ya ɗauki Maryam da Annabi Isa ya ɗora su a kan jakinsa, ba inda ya ajiye su sai garin Misira, Masar kenan. Nan ya je ya kai su ya ajiye su. Annabi Isa ya tara mutane, ya hau saman dutse, ya ayyuhan nas ittaqillah. Ai nan da nan sai mutane suka taru gaban Annabi Isa. Annabi Isa yayi wa'azi, yayi wa'azi, sai ya zama da cewar Allah ya ba shi balaga, ya ba shi mandiki, ya ba shi iya magana. Sai ya zama da cewar duk tunaninka da zurfin iliminka da kaifin hankalinka, in Annabi Isa yana magana sai ka ji ta wuce taka. Saboda me? Ai shi annabin Allah ne. Allah ya ba shi iya magana tare da cewar gashi yaro ɗan ƙarami, amma duk girmanka da iliminka Annabi Isa ya ɗara ka. To wannan ta sa Bani Isra'ila sai suka tattaru suka ce, ya Maryam, shin wannan ɗan naki wane ne babansa? Sai ta ce ba shi da ɗa, ba shi da uba kai, ni ce mahaifiyarsa, amma ba shi da baba. Suka ce, a tsaya Maryam, ai biki sani ba, wannan ɗan naki ai ɗan Allah ne, ke matar Allah ce. Ta ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah ya riƙi wani ɗa ya ce wannan ɗansa ne. Shi yasa akwai wata ƙissa ta Annabi Musa. Annabi Musa ya je munajati da Allah, ya yi munajati da Allah. A cikin munajatin sai yake tambayar Allah wasu abubuwa kaɗan daga ciki. Yake cewa, ya Ubangiji, me yasa baka bacci? Ya Ubangiji, me yasa baka cin abinci? Ya Ubangiji, me yasa baka da ɗa? To mu ɗauki na ɗan da Annabi Musa ya yi wa Allah tambaya. Sai Allah ce, Jibrilu, ga Annabi Musa nan ya tambaye ni, ɗauki wannan ajiyar tawa kamar tulu, ka bai wa Annabi Musa ya tafi da ita gida, ran da zai dawo munajati zuwa gare ni ya dawo min da wannan ajiya da na bashi. Wannan ta sa Annabi Musa ya karɓi ajiyar Allah, haka take kamar tulu. Annabi Musa yana zuwa gida da wannan ajiyar. Akwai ɗan Annabi Musa ana ce mar Mansha bin Musa. Ai ɗan Annabi Musa yana ɗan ƙarami haka, ya ƙyalla ido sai ya gano ajiya Allah a hannun Annabi Musa. Sai ce, ya baba a bani. Annabi Musa ya ce, a'a, ajiyar Allah ce, ba za a baka ba. Mansha bin Musa sai ya sa kuka, yana kuka, yana kuka. Asma'u matar Annabi Musa ta ce, kai ko ka bashi mana.
Sai ce to ke a bashi ajiyar Allah, in ya fasa fa in an koma a ce da Allah me? Sai ta ce a'a ba zai fasa ba. Ya ce to ba za a bashi ba. A taƙaice dai Mansha bin Musa ya dinga kuka, yau kuka, gobe kuka, ya ƙi ci, ya ƙi sha, ya rame, har ta kai ya fara shashsheƙa yana neman ya mutu. Asma'u ta ce ka tausaya wa ɗan nan. Sai ce to ke yanzu idan aka bashi ba a sani ba in ya fasa, in na koma na ce da Allah mai Allah ya bani ajiya an fasa ta. A ƙarshe dai Annabi Musa Asma'u ta rarrashe shi, sai ce to kin ga ɗauko min mansha. Ta ɗauko wannan ɗa, Annabi Musa ya ɗora shi akan cinya, ya ce ɗauko min waccan ajiyar. Ta ɗauko a hankali ta baiwa Annabi Musa, ga mansha a cinyar Annabi Musa, ga ajiyar Allah a hannun Annabi Musa. Annabi Musa ce to riƙe kuma ka kula sosai. Ai mansha yana karɓa sai ya fara irin ɗan shashsheƙan nan haka na ajiyar kuka. Ai mansha da ya faki idan Annabi Musa kawai sai ya jifa da wannan ajiya. Ai yana jifa fas, wannan ajiya kawai sai ta fashe, sai ta ɓace ga barin ganin idan Annabi Musa. Ai Annabi Musa kawai sai ya fusata, ya ɗauki wannan ɗaya dungwarar da shi, ya ce yanzu gashi nan kin sa an ba shi ajiyar Allah, yanzu gashi ya fasa. Asma'u ta yi shiru. Annabi Musa lokacin munajati da Allah ya yi, ya koma dutsen Ɗuri Sina'a zai munajati da Allah. Yana zuwa bayan ya gama munajati da Allah, Annabi Musa zai sauko daga dutsen Ɗuri Sina'a. Sai Allah ya ce, a ya Annabi Musa, ina ajiyata da na baka? Sai ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ai na je da wannan ajiya gida, ɗana ya ga wannan ajiya ya ce a bashi, na hana shi, ya dinga kuka yana shishsheƙa ma alamar zai mutu domin ya ƙi ci ya ƙi sha. Wannan ta sa na ɗauke shi na bashi, ba a sani ba kawai sai ya fasa wannan ajiya. Sai Allah ce to ya annabin Allah, kai ma fa kenan da ɗanka. To ya annabin Allah, ya Annabi Musa, yanzu idan ni na riƙi ɗa na ce wannan ɗana ne, na sako shi a cikin ku bayina, idan ya ga ajiyar, idan ya ga wani abu ɗaya daga cikin mutane, in ya ce a bashi, idan aka hana shi zai yi kuka ya fushi. A bisa fisin ni Allah zan yi fushi, don haka zan shafe halitta baki ɗaya, na ƙirƙiri wata halittar na bashi shi a matsayin ɗana yana nan. Idan aka bashi kuma ya yi ɓarna. To don haka wannan ta sa a riƙen ɗa sai dai ku bayina, na tsara muku, amma ni tsarki ya tabbata gare ni in riƙe ɗa. To wannan ta sa Allah subhanahu wa ta'ala tsarki ya tabbata a gare shi ya riƙi ɗa ya ce wannan ɗansa ne, a'a. Shi ya sa wata rana mutanen Makka su Aba Jahal da Utubatu ɗan Rabi'a da Asi ɗan Wa'ili da Umayyatu ɗan Halfi da Shaibatu da Shajjaru da Wahashi da Uqubatu ibn Abi Mu'aydin suka tattari suka zo wajen manzon Allah, suka ce ya Annabi Muhammad, shin ka ce mu bauta wa Allah a bar Lata da Uzza da Hubal, to kai ubangijin naka wani iri ne? Shin na azurfa ne ka ƙera shi, ko kuma na dinariya ne, ko kuma itace ne ka sassaƙa, ko dutse ne ka ƙwaƙule shi kai? Shin Ubangijinka wani iri ne? Annabi alaihi salatu wassalam sai ya shiru. Can sai ga mala'ika Jibrilu, a tare da shi akwai mala'iku 30,000 suka sauka. Jibril ya ce ya Annabi Muhammad, Allah ya ce ga siffarsa, Allah ya ce ka karanta musu. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ina waɗannan kafirai, ina Abajal, ina Utubatu, ina ya tattaro su, ya ce to ga yanzu Allah ya saukar da siffarsa, ya ce a karanta muku. Me Allah ya ce? Allah ya ce ƙul, ka gaya mu, ƙul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Allah ya ce ya Annabi Muhammad, ƙul, ka gaya musu wanda suke tambaya a kansa wane ne, huwallahu shine Allah guda ɗaya tak. Allahu samad shine Allah abin nufi da buƙata.
Lam yalid, Allah bai haifa ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba. Shi yasa tsarki ya tabbata ga Allah ya riƙi ɗa. Abinda Bani Isra'ila suke jifan Annabi Isa da shi cewar ɗan Allah ne, to Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne ba, bawan Allah ne kuma annabin Allah ne. To wannan ta sa Annabi Isa ya yi wa'azi, bayan ya gama wa'azi sai ya ce Umma goya ni, kawai sai ta ɗauke shi sai ta saɓa shi a baya, sai ta ɗau mayafi ta ɗaure. To ina za a? Sai ya ce to me alƙarya kaza. Ana zuwa Annabi Isa sai ya tara jama'a, ya hau saman dutse, Annabi Isa ya yi wa'azi, ya yi wa'azi. Wata rana Annabi Isa ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, wa'azi ya ratsa mutane. Bayan ya gama wa'azin, sai Bani Isra'ila sai suka tattaro kuɗi, suka ce, ya Isa bani Maryam, ga wannan ladan wa'azin da kai. Annabi Isa ya ce, a'a, ai shi wa'azi ba a siyar da shi, kuma in an yi wa'azi ba a biyan lada. Mai biya Allah ne yake biya, domin wa'azin Allah ne ya ce a yi, a ji tsoron Allah, a bi Allah, a bauta wa Allah, ku yadda ni annabin Allah ne. To wannan ta sa ƙarshe Annabi Isa sai ce, to umma, ni ina ganin maimakon mutane su dinga ba da kuɗi, me zai hana a samu wata sana'a wacce za ki dinga yi, wacce za ta riƙe mu ni da ke, wacce za mu ci abinci a cikinta? Sai ta ce, to me kake ganin ya kamata a yi? Sai ta yi Annabi Isa ya ce, to umma, me zai hana ki dinga kaɗa zare na auduga kina siyarwa? Sai ta ce, to shikenan. A sai da Maryam ta fara kaɗa zare na auduga tana siyarwa. Idan Annabi Isa ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, in ya gama wa'azin sai ce, to ya jama'a, ga kuma zare na siyarwa na ɗinki, inda mai buƙata ya zo ya siya. A siya, idan aka tambaya dirhami nawa ne, sai Annabi Isa ya ce, to umma, dirhami nawa ne? Sai ta ce a siyar dirhami 20. Sai Annabi Isa ya ce, a'a umma, dirhami 20 ai yayi yawa, dirhami 10 ya isa ni da ke mu ci abinci. Sai ta ce, to a siyar dirhami 10. A siyar dirhami 10, Annabi Isa a ciki za su ci abinci, su sha abin sha. Wannan ta sa Annabi Isa a ƙarshe sai ce, to umma, ni ina ganin ki ma daina wannan sai da wannan zaren, zan je daji na sassaƙo wani abu na kawo cikin gari a siyar. Ta ce, to kamar menene? Ya ce, in na je na yo za ki gani. Annabi Isa ya ɗauki gatari ya saba a nan kafaɗarsa, Annabi Isa sai daji. Yana zuwa daji ya sari bishiya, ya sassaƙa turmi, ya yi taɓarya. Annabi Isa sai ya sabo a nan kafaɗarsa, sai ya shigo da shi cikin gari. Bayan ya shigo cikin gari, Annabi Isa ya yi wa'azi, ya yi wa'azi. Bayan Annabi Isa ya gama wa'azi, sai ya ce, to ya jama'a, ga turmi inda mai siya. Suka ce, wannan menene? Saboda su a wannan zamanin abin da suka saba amfani da shi shine dutsen niƙa. A ajiye ɗan, a ajiye uban kai babban, sai a samu ɗan, sai a zuba alkama, sai a ɓarza shi, dusa ta fita, gari ya fita. To Annabi Isa sai sassaƙo turmi. Suka ce, to ya annabin Allah, wannan menene? Ya ce a samo alkama. Aka samo alkama aka baiwa Annabi Isa. Annabi Isa da ya zuba a cikin wannan turmi, ya ɗauki wannan taɓarya. Annabi Isa da ya daka haka, ai sai kwansan wannan alkama ya fita, dusar ta fita. Bani Isra'ila suka ce lallai akwai hikima a cikin wannan. A taƙaice Annabi Isa sai yake shiga daji yayo itace, wani lokacin kuma sai yayo turmi, sai ya kawo cikin gari, Annabi Isa sai ya siyar. Shi yasa duk annabawan Allah suna da sana'a. Ba annabin da za ka ɗaga ka ce ga annabi wani baya sana'a, babu shi. Misali, Annabi Nuhu kafinta ne, shi ne farkon kafinta a duniya. Annabi Nuhu sana'arsa kafinta ce. Annabi Idris shi kuma tela ne, shi ne farkon wanda ya fara ƙirƙirar allura, ya yi mata ƙofa, a sa zare a ɗinke kaya ko a ɗinka mayafi. Annabi Idris shi ne farko wanda ya fara wannan. Annabi Musa, Annabi Shu'aiba, su Annabi Ibrahim, waɗannan duk makiyaya ne, kiwo suke. Annabi Muhammad alayhi salatu wasalam shi kuma Ɗan kasuwa ne, kamar yadda muka sani a tarihi, yayi wa Sayyida Khadija kasuwanci, an je garin Sham an yi cinikayya, har ma ya dawo mata da riba mai yawa, wacce tun da take kasuwanci a Sayyida Khadija bata taɓa cin riba mai yawa irin kasuwancin da manzon Allah ya je mata ba. To kun ga annabawan Allah, duk annabin da ka ɗauka ɗan kasuwa ne, wani maƙeri ne kamar Annabi Dawuda, shi kuma ƙira yake, ya ƙera silke, ya ƙera ƙwalƙwali, ya ƙera takubba, ya yi gatari, haka Annabi Dawuda yake ya yi mashi. To kun ga shi yasa wata rana a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, wani sahabi ya fitar da zakka, sai ya ɗauko ta ya kawo gaban Annabi ya ce, ya ma'aikin Allah, ga zakka na fitar da ita, haƙƙin Allah ne. Da ke su sahabbai a wannan lokacin, wasu sahabban in suka fitar da zakka gaban manzon Allah suke kawowa, Annabi shi kuma ya ɗauka ya baiwa waɗanda suka cancanci a ba su zakka. Ai wannan sahabi ya kawo zakka ya ajiye gaban Annabi alaihi salatu wassalam. Wani matashin sahabi sai ya ɗan gyara zama haka, ya ɗan motsa, wai yana nufin cewar Annabi ya san da shi, ya san da zamansa, in an tashi fitar da zakkan nan a bashi. Annabi da ya kallar, to manzon Allah fasihul lisani ne, ko motsi kai in Annabi ya kalle ka ya san motsin da kai kuma ya san abin da kake nufi. Haka Annabi alaihi salatu wassalam yake. To wannan ta sa Annabi da ya ga motsin wannan sahabi sai Annabi ya ce, a'a wallahi babu rabanka a cikin wannan zakkar. Kana matashi, ga ƙarfi, ga lafiya, ka tsaya kana jiran a kawo zakka a baka. Annabi ya ce babu haƙƙinka ana. Dab da za a tashi daga majalisin Annabi, Annabi ya ce kai kana da gatari? Ya ce eh. Annabi ya ce to gobe da safe ka zo ka ɗauko gatarin ka zo. Ai wannan sahabi gari na wayewa sai gashi ya sako gatari a nan, ya zo ya ce ya ma'aikin Allah gani ga gatarin. Annabi ya ce to je ka daji ka yo itace ka kawo min. Wannan sahabi ya je daji ya itace, ya itace, ya sako a kafaɗa nan. Da ke su Larabawa suna da wata ɗabi'a da wata al'ada, a nan kafaɗa, a nan suke ɗaukar kaya, ba a kansu ba, a kafaɗa. Ai da ya ɗauko wannan kaya na itace ya kawo gaban Annabi, ya ce ya ma'aikin Allah ga itacen an kawo, ya zube. Annabi alaihi salatu wasalam ya kalli sahabbansa ya ce to sahabbaina, ga icen girki, shin da wanda zai siya? Wani sahabi ya ce ya ma'aikin Allah zan siya. Annabi ya ce to in ka siya ka kyautata siya. Wannan sahabi ya kyautata siya, ya ɗiba ya kai gida. Annabi sai ya raba wannan kuɗin gida biyu. Annabi ya ce to wannan rabin ka je kai buƙatar ka na yau da kullum, wannan kuma za a ajiye maka, gobe ma ka dawo. Wannan sahabi gari da ya waye sai ya dawo wajen Annabi alaihi salatu wasalam. Annabi ya ce to ɗauki gatarin nan, abin nan da ka je ka yo jiya, yau ma je ka yo. Wannan sahabi ya je daji ya itace ya sabo a kafaɗa ya kawo gaban Annabi. Annabi alaihi salatu wasalam da za a tashi daga majalisi, Annabi ya ce ga itacen girki inda mai siya. Wani sahabi ya siya. Annabi ya ce a kyautata, aka kyautata siyan. Annabi ya raba kuɗin gida biyu, ya ce wannan kai buƙatar ka yau na da gobe, wannan kuma za a ajiye maka. A taƙaice dai a kwana a tashi, a kwana a tashi, ran nan wannan sahabi ya zo zai je yau itace. Annabi ya ce a'a, yau ba itace za ka yi ba. Annabi ya shiga gida, dukiyarsa da yake ajiyewa a hannun Annabi, Annabi ya fito da ita, ya ce to wannan haƙƙinka ne, dukiyarka ce, don haka yau ya kamata ka canza sana'a. Annabi ya ce to ƙananan dabbobi za ka siyar, ko kuma raƙumai za ka siyar, ko fata za ka yi, harkar fata za ka siya, ko kuma kasuwanci za ka yi, kana fatauci ka je ka siyo kaya ka zo nan ka siyar. Wannan sahabi ya ce to ya ma'aikin Allah, ba ni shawara. Annabi ya ce a'a, abin da kake so shi za ka yi. Ya ce to ya ma'aikin Allah, ni ina ganin zan yi fatauci, in ɗibi kaya a nan in kai kasuwa na siyar, in je kasuwa in siyo in kawo nan in siyar. Annabi ya ce to hakan yayi, Allah ya sa albarka. Annabi ya yi addu'a, ya yi addu'a, wallahi sai gashi shi ma da shekara ta zagayo sai gashi ya fitar da zakka.
Ya kawo gaban Annabi ya ce, ya ma'aikin Allah, ga wannan haƙƙin Allah ne, zakka ce. Annabi ya ce, to haka ake. Shi ya samu matasanmu na wannan zamani sai ka ga ga matashi da ƙarfi ga lafiya, amma sai ya raina sana'a. Shi ya fi so a ɗauki shago a cika shi da kaya, a ɗauke shi a majalisa yana zaman banza, a je a kai shi, ƙarshe ya ruguza mai kayan, ya ruguza kansa. Amma da za ka ce ka ga ɗan kafa teburi, je ka kasuwa siyo kayan miya, sai ce ni kamar ni za ka ce in siyar da kayan miya? Sai ya raina sana'ar. A ƙarshe yana zaune yana raina sana'ar, wani ɗan ƙauye zai zo ƙauye yana ash'asa a gibara, ƙafarsa duk ta farfashe da faso, ya yi kace-kace da shi, a nan ƙofar gidanku zai kafa teburi ya siyo kayan miyan ya siyar a gidanku, a aiko a siya, a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai ku ga ya wuce inda kuke zato. To a ƙarshe Annabi Isa wannan ita ce sana'arsa. Wani lokacin ya yo turmi, wani lokacin ya je kuma ya yo itace ya kawo cikin gari a siyar. Annabi Isa haka yake. Ran nan Annabi Isa ya je wata alƙarya, yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, wa'azi ya ratsa mutane. Sai wani bawan Allah a cikin Bani Isra'ila sai ya zo ya ce, ya annabin Allah, ina so in sauke ka a gidana. Sai Annabi Isa ya ce, to umma kin ji, wannan ya ce yana so ya sauke ni a gidansa. Ai Maryam sai ta ce, to ai babu laifi, ma iya zuwa mu sauka. Annabi Isa da Sayyida Maryam suka sauka a gidan wannan Bani Isra'ila. Ai wannan mutumi ya fita ya je ya yi kasuwanci. Bayan ya yi kasuwancinsa ya dawo, jakarsa ta kuɗi kawai sai ya rataye ta a jikin wata ƙusa a sama. Bayan ya rataye, gari na wayewa ya zo zai ɗauki jakar kuɗinsa, sai ya ga neme ta ya rasa. Sai ya kira matarsa ya ce, ke ina jakar kuɗina da na ajiye a nan? Sai ta ce, a'a ba ni na ɗauka ba. Sai ce, to wa ya ɗauka? Sai ta ce, to ni ban ma san ka ajiye ba, ka san dai a gidan nan babu kowa daga ni sai kai, sai kuma waɗannan baƙi da ka kawo, Maryam da ɗanta Annabi Isa. Sai ya ce, to a kira Maryam. Annabi Isa baya nan, aka kirawo Sayyida Maryam. A Sayyida Maryam tana zuwa, wannan mai gida sai yake tambayar ta, ke ina jakata da na ajiye a nan? Sai ta ce, a'a ban san jakarka ba, kuma ban san ka ajiye jaka ba. Sai ce, to in dai ba ke kika ɗau wannan jakar ba, to ɗanki shi ya ɗauka. Ta ce, subhanallahi, ɗana annabin Allah ne, ta yaya annabin Allah zai ɗau kayan wani? Ai ba zai yiwu ba. Sai ce, to a annabin Allah an nemi jaka an rasa? Sai ta ce, to gaskiya ba Annabi Isa ne ɗauka ba. Wannan magana sai ta ɓata wa Sayyida Maryam rai, ganin cewar an jefi ɗanta Annabi Isa da wata kalma wacce bata kamata a ce an gaya wa annabin Allah wannan kalmar ba. Annabi Isa ya shigo gidan, kawai sai ya tarar da mahaifiyarsa a cikin hali na damuwa. Sai ce, Umma, me yake faruwa? Sai ta ce, kaji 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 kaji. Sai ce, a'a, wannan jaka an san wanda ya ɗauka. Ina mai gidan? Ya ce gani. Ina matar gida? Ta ce gani. Ina mahaifiyarta Maryam? Ta ce gani. Annabi Isa ce, ba kowa a gidan nan? Sai mai gida ya ce, eh, sai wani makaho, sai wani gurgu. Annabi Isa ya ce, to a kirawo su. Aka kirawo makaho ya zo, gurgu shi ma ya ɗan tasgaɗo, ya tasgaɗo, ya tuntsuro, ya zo gaban Annabi Isa ya tsaya, ya tsaya. Gashi aka nannaɗe. Sai Annabi Isa ya kalle su, ya ce, kai, wa ya ɗau jakar wannan mai gidan? Makaho ya ce, to ai ni kaga makaho ne, ban ma san an ajiye ta ba ma ballantana na ɗauka. Wannan gurgu kuma ya ce, to ya annabin Allah, ni da nake a gurgu a nannaɗe, ta yaya zan iya ɗaukar ajiya a sama? Annabi Isa da ya kalli makahon, ya kalli wannan gurgun, sai ce, to kai mai gida, wannan gurgun shi ya ɗaukar maka jakarka. Wannan mai gida ya ce, a'a, ta yaya gurgu zai ɗau jaka a sama? Ƙalamar sharri za ka yi? Annabi Isa ya ce, to kaga kai wannan gurgun, da za ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah, ni annabin Allah ne, A yanzu zan warkar da kai daga gurgurtakan nan ta ka miƙe. Wannan gurgu sai tuntsuro ya ce, ya annabin Allah, ka fa ce in na faɗi gaskiya za ka warkar da ni. Annabi Isa ce, ka faɗi gaskiya ka gani. Wannan gurgu sai ya ce, to magana ta gaskiya, ni na ga lokacin da ka ajiye jakarka a gida a sama, sai na gaya wa makaho, na ce mai gida fa ya ajiye jakarsa a sama, me zai hana ya ɗora na a kafaɗa sai mun makawiya, na ɗauko jakan nan sai mu raba kuɗin gida biyu. Wannan tasa makaho ya yi mun makawiya, ya ɗora na a nan kafaɗarsa, na ɗauko kuɗin maka raba gida biyu. Annabi Isa ya ce da mai gida, to kai ka ji yadda kuɗinka ya kasance inda ka neme shi ka rasa. Annabi Isa ya ce, to nai alƙawari in ka faɗi gaskiya zan warkar da kai, matso. Wannan gurgu sai ya matso. Annabi Isa ya ɗauki sandarsa yadda ki gurgun ƙafar wannan gurgu, ai nan take gurgu kawai sai ya miƙe. Yana miƙewa, makaho ya ce, ya kai wannan gurgu, shin Annabi Isa ya warkar da kai? Ya ce, ƙwarai da gaske Annabi Isa ya warkar da ni. Sai ce, ya annabin Allah, magana ta gaskiya, ni na ɗora shi a kafaɗata ya ɗauko wannan dukiya muka raba gida biyu. Ni ma ina buƙatar a warkar da ni, na faɗi gaskiya. Annabi Isa ya ce gaskiya ne. Annabi Isa ya ɗauki sandarsa yadda ki nan kwarin idon wannan makaho, sai gwar, sai idon wannan makaho ya buɗe. A taƙaice dai Annabi Isa ya ce da mahaifiyarsa Aseda Maryam, to wannan gida magana ta gaskiya ba gida ne wanda ya kamata a zauna a gidan nan ba, saboda me? Mai gidan nan ya jefe mu da kalmar da bai kamata ba. A taƙaice dai Annabi Isa suka tarkata da shi da mahaifiyarsa suka fita daga wannan alƙaryar. Suna fita, Annabi Isa suka tafi wata alƙarya. Bayan sun je wannan alƙaryar, Annabi Isa ya yi wa'azi, ya yi wa'azi. Bayan ya yi wa'azi, sai aka kawo hadiyar gurasa guda uku, sai aka baiwa Annabi Isa. Da aka baiwa Annabi Isa, Annabi Isa ya tashi zai sallah, sai ga wani Bayahude ya gangaro ya zo kusa da Annabi Isa. Yana zuwa, Annabi Isa ya tada sallah, yana tada sallah. Wannan Bayahude sai ya ci gurasan nan guda biyu, sai ya bar guda ɗaya ta Annabi Isa. Annabi Isa bayan ya idar da sallah, Annabi Isa sai ya gar gurasa sura guda ɗaya. Annabi Isa ce, kai, wannan gurasa ai guda uku ce, wa ya ci guda biyu? Wannan Bayahude sai ce, ya annabin Allah, gurasan nan ni na ci guda ɗaya, kai kuma ga taka guda ɗaya. Annabi Isa ce, to ina ɗaya gurasar? Wannan Bayahude ya ce, gurasan nan ɗaya ce wacce na ci ta. Annabi Isa ce, to shikenan. Annabi Isa kawai sai ya tafi. Bayan ya tafi, Annabi Isa yana tafiya, wannan Bayahude da ya ci gurasan nan kawai sai ya biyo Annabi Isa taƙas taƙas. Annabi Isa yana juyawa kawai sai ga wannan Bayahude. Sai Annabi Isa ya ce, ina za ka? Ya ce, na biyo ka ne abokantaka da kai a cikin tafiyar da za ka yi. Annabi Isa ya ce, to ai kai ka ga baka da gaskiya. Sai ce, a'a, ina so ne abotaka da kai. Annabi Isa ce, to zo mu tafi. Suna tafiya, Annabi Isa sai ga wani makaho. Wannan makaho, Annabi Isa sai ce, ya kai wannan makaho, a yanzu a duniya me ka fi buƙata? Ni annabin Allah ne. Sai wannan makaho ya ce, ido mana, tun da nake a makaho aka haife ni, ban taɓa ganin yaya launin mutum yake ba, duniya ban taɓa ganin ya take ba. Sai dai na sai in taɓa jikina in ji yaya yanayin jiki yake a hannu, amma in gani a launin ido ban taɓa ba. Annabi Isa ya ce, gaskiya ne, kaga ido wata rahama ce wacce Allah ya baiwa halittarsa. Annabi Isa ya ce, to matso. Annabi Isa ya ce, idan aka warkar da kai za ka yi imani da Allah, ka yi ni annabin Allah ne? Ya ce, ya annabin Allah, har indo idona ya buɗe zan yi imani da Allah, zan yadda kai annabin Allah ne. Annabi Isa ya ɗauki sandarsa yadda kinan kwarin idonsa war, kawai sai idon wannan makaho sai ya buɗe. Annabi Isa sai ya juya ya kalli wannan Bayahude, ya ce, ya kai wannan Bayahude, don Ubangijin da ya warkar da wannan makaho ya bashi ido, Wannan gurasan nawa ce? Ya ce, ya annabin Allah, gurasan nan fa ɗaya na ci.